Ɗan waye, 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 ɗan waye. Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Fatima, tashi ki je ki alwala, ki kuma ɗauko hijabi. Ustaz yana falo yana jiran mu.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Waye kuma Ustaz?
Ustaz mana, wannan abokin nawa da ake sa wa'azinsa a gidan TV. Ake ke cewa ya cika gwalangwaso a wa'azi. Shi mana ai na gaya miki dama za mu zo tare da shi akan maganar addu'a ki ko?
Cewa za ka yi wanda ya ƙoƙarin raba abin da Allah ya haɗa.
Kamar ya?
Eh mana, ka manta kai da bakinka ka faɗa min a duk cikin abokanka shi ne ya baka shawarar cewa ka rabu da ni? Tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Idan ka manta, to ni ban manta ba.
Haba Fatima, yanzu abin kusan shekara 10 shine har yanzu baki manta ba? Yanzu ba gashi muna tare ba? Maganar shi ta sa mun rabu ne? Ba ta sa mun rabu ba. Gashi nan muna tare da ni da ke har izuwa wannan lokacin. Kuma ke ma da kike wannan maganar, ai ba haka ya ce kawai na rabu da ke ba. Iyayenmu ne ya ga sun ɗauki zafi akan yanayin rikicin da ake ciki. Wannan shine dalilin da ya sa. Kin ga Fatima, ko ma dai menene yanzu ya wuce. Kawai ki tashi ki je ki yo alwala, ki sako hijabi. Yana nan a falo yana jiran mu.
Alwala kuma? Da sanya hijabi? Shi ɗin wani mala'ika ne ko kuma gawurtaccen waliyi? Da ganin shi sai an tsarkaka ko an suturta?
Babu ko ɗaya. Kawai dai ki yi abin da na ce miki. Taso mu je.
Tunda ba ko ɗaya ba ne a cikin abin da ka lissafa. To kaga kenan mutum ne kamar ni. Don haka shi ma ya je ya yi alwala kafin ya gan ni.
Fatima, don Allah ki tashi ki yi abin da na saki. Kada ki sa ni a cikin damuwa. Wallahi damuwa ta min yawa. In dai ba so kike jini na ya hau ba, ko kuma zuciyata ta buga, in faɗi in mutu shikenan kin huta.
Na shiga uku ni Bintu. Yau Ustaz ya zo da sabon salo. Zai ja min ɓata wa mijina rai da sanyin safiya. To wallahi aniyar ka ta bi ka Ustaz. Ba alwala ba ko wanka ka ce in yi zan yi. Daga nan kuma sai me?
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye. Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta.
Ta taɓurewa juriya ga Allah ajabi cikin wanga rayuwa ina ta nazari.
Allah ya shirya min ke Tima. Bayan sheɗanu har da sheɗanci a lamarinki. Na san da wannan.
Waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata.
Fatima, ga Ustaz ku gaisa.
Yi abin gudu wasu muke ta.
Sannu, Ustaz.
Sannu Malama Fatima.
Ni ƙalau nake. Waye ce da kai bani da lafiya?
A'a Fatima, akan magana da muka yi da ke mana. Kisan yana ba da magani da suka shafi irin wa'innan matsalolin da kuma sauran shawarwari. Ke fa kika ce min jiya kin ga mage a firiji.
To ai shi kenan.
To Ustaz,
Na'am.
sai ka fara aikin ko ka ji me yake damunta.
Wato Malama Fatima, ina so in tambaye ki. Ya alaƙa ke take da mai gidanki? Sannan kuma ya alaƙa ki take da ɗan da kuka haifa da kuma sauran jama'a da kike mu'amala da su?
Ni ba wani abu tsakanina da su.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye,
Matsala tsakaninki da kowa? Malama Fatima, har shi ɗan naki baki da matsala, baki da wata matsala da shi?
Ba ni da wata matsala da shi.
ɗan waye, ɗan waye.
Yawan Malama Fatima, wani irin mafarki kike in kin kwanta bacci?
Eh to, ina mafarkin Khalifa ya biyo ni da gudu zai kashe ni. Ko kuma in yi mafarkin yana cewa sai ya raba ni da mahaifin shi.
Ya subhanallah.
Ko kuma in yi mafarkin zai kashe Kamis.
Subhanallah. Ya subhanallah. Ya subhanallah.
Gaskiya ina tunanin wannan yaron aljani ne, ya yi siffar mutane ne zai zo ya farraƙa tsakanina da mijina. Tuntuni ina ta gaya wa Kamis, amma ya ƙi ya fahimce ni. To tun da kai malami ne, na ji an ce idan ana zargin yaro ɗan ruwa ne, akan ɗauke shi a jefa shi ruwa domin a tabbatar.
Na'am.
To kuma ku ɗauki Khalifa ku je ku jefa shi cikin ruwa ku ga idan bai bi ‘yan uwanshi aljanu ba.
Ya subhanallah. Shikenan, duk na ji bayanan ki Fatima. Yanzu abin da nake so da ke, dan sako akan kujerar ki zauna a nan gurin.
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye.
Haba Fatima, ki sauko mana. Kin manta alƙawarin da muka yi da ke cewar ba za ki min taurin kai ba?
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Malama Fatima, wani irin yanayi kike ji, ciwon kai ko faɗuwar gaba?
Ni ba abin da nake ji.
Ba kya jin komai? Ba faɗuwar gaba, ba ciwon kai?
Na gaya maka babu abin da nake ji.
Ya subhanallah. Malam Kamis,
Ustaz.
an taimaka a kamun ruwa kofi.
Eh, ƙwarai kuwa.
An taimaka mun da shi. A can.
Masha Allah. Malam Kamis, ga wannan a bata ta sha.
To.
Idan aka bata ta sha, shawara kuma sai a yayyafa mata a jiki. Insha Allah za a samu waraka.
To.
Insha Allah.
Karɓi mana. A'a, kar ki ce komai.
Wato Kamis, ban taɓa yin irin wannan addu'a mai ƙarfi in tofa ta a ruwa a ba mutum ya sha a yayyafa masa aljini bai bayyana a jikinsa ba. Kowane iri ne aljanin. Kuma duk taurin kansa sai ya bayyana ya fito ya yi magana na ji shi kowaye shi, kowane iri ne shi. Duk taurin kansa wallahi. Amma abin ya bani mamaki. Gashi an yi wa Fatima, na yi wa Fatima, na yi addu'a nan na bayar na baka, ka yi wa Fatima, amma ko gizo ba ta yi ba. Abin ya bani mamaki.
A'a Ustaz.
Na'am.
Ba wai na rena ƙoƙarinka ba ne.
Na'am.
Gaskiya Fatima tana da aljanu. Domin ni kaɗai na san me nake gani a cikin gidan nan da kuma abin da take yi.
Shikenan. Malam Kamis, zan koma ofis. Zan haɗu da abubuwan da ya kamata in haɗu in ba na hayaƙi da na sha da na shafawa. Abin da kuma ba ku gane ba sai ku kira ni a waya. Amma fa a tabbatar da cewa an bi dokokin duk abin da ya kamata a yi. A kula, Malama Fatima, a bi duk abin da ya kamata a bi, kar a yi kuskure, kar a samu kuskure ko sau ɗaya.
Insha Allah.
In Allah so ya da duk abin da ake buƙata za a samu kuma za a samu waraka. Allah sauƙi. Zan koma.
To na gode Ustaz, na gode.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Mu je in ɗan taka ma ko?
Masha Allah. Masha Allah.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa, ina ta nazari ku zo mu ƙara
Malam Kamis,
Ustaz.
ina so in san menene matsalar da ke faruwa tsakaninka da matarka.
Daga aurenmu zuwa yanzu gaskiya ba ni da wata matsala da ta wuce akan wannan ɗan namu.
Wannan ɗan naku da kuke magana, shin ita ta tsuguna ta haife shi kuwa? Ita ta haife shi?
Ustaz, kai ma ai shaida ne akan haka. Saboda da kai aka sha rigingimin sabgar auren nan, ka riga ka san komai.
Shikenan na fahimta. Babu damuwa. Zan koma amma zuwa yamma in Allah so ya da zaka samu saƙo. Saƙo zai zo ma insha Allah.
To ba damuwa, to ba damuwa Ustaz.
Allah rufa asiri.
Na gode, na gode, na gode, na gode.
Malam Kamis, a ƙara haƙuri.
Ba damuwa.
Allah wa sutura.
Amma na gode, na gode.
Allah sa mu dace.
Dala a gaida mutan gidan.
Ba komai. Sai ka ji saƙon.
Na gode. To shikenan. Yawa. Yau ka kalle ni.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Yau mami daman tun jiya yunwa nake ji ga ta ƙarshe.
Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Kai, yaushe ka samu sakin fuskar da za ka karɓi abin hannuna? Ko an gaya maka na sauya daga sanin da kamun ne? Ko kuma jiyo motsin abbanka da kai a falo ne baka ƙwarin gwiwa yi min haka?
A'a mami, ba haka ba ne ba, ki haƙuri don Allah.
Kai, yi min shiru ko in fasa maka baki ɗan rainin hankali.
Amma yawa an samu akasi.
Gashi nan sai ka ɗauka ka ci mayunwaci. Kuma wallahi idan ka ɓata min tsari har abbanka ya gane cewar kana gidan nan, Wallahi na lahira sai ya fi ka jin daɗi.
Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya.
Sai na yanka ka.
Uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya. Da Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya. Ɗan waye, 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 ɗan waye.
Na ganki yau kuma daga ɗakin Khalifa.
Dama na je ne a domin in share mishi ɗakin saboda na ga kwana biyu baka share min shi ba. Shi ne na manta ban ɗauki tsintsiya ba. Shi ne yanzu zan je in ɗauko.
Alhamdulillah. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Allah na gode ma. Daga dukkan alamu addu'ar Ustaz ta fara karɓuwa kuma ta fara tasiri a tare da ke. Tunda wai har yau ke ce a ɗakin Khalifa? Kuma za ki shara a ɗakin? Kai, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Yanzu ka je ka yi wanka. Zan je in gyara masa ɗakin kafin ka fito na share falo ko?
Ai ba komai, ba komai. Na ji daɗin haka. Ai duk abin da kika ce shi za a yi. Insha Allah. Bari in shiga in watsa ruwa.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye.
Da sauran wasan malam. Ka jira hukunci na nan da wasu 'yan lokuta. Ai ba za ka kira ni da mahaukaciya ba ka ci bilis. Wallahi, sai na nuna maka aikin mahaukata.
Ɗan waye.
Da kai da waccan mahaifiyar taka, da dukkanin wanda ya tsane ni a cikin danginka, da kuma wannan aljanin yaron wanda ya saka rayuwata cikin zulumi da fargaba.
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye, ɗan waye.
Wa alaikum salam Anty Saudat. Ya gida ya kike? Wallahi yana ɗaki bacci yake yi, kin san yau Lahadi ba aiki.
Na rikice ina da tambaya. Ɗan waye.
Yana gidan kakan shi. Ba wani matsala, mun daidaita kanmu, dama kin san zo mu zauna zo mu saɓa. Ok, yaushe kenan? To shi kenan, Allah ya kawo ki lafiya. Ki gaida min mai gidan da yaran duka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To me ya faru?
An nemi Khalifa a rasa.
To ni me nawa a ciki?
Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi.
Ke? Haka za ki sunan kina matsayin mahaifiyarsa. Kai canki.
Kai da Allah malam dakata. Ya za ka zo ka hargitsa min ƙwaƙwalwata? Na ce me ruwana da shi? To ni me nawa a ciki?
Idan ma mutuwa ya yi, me damuwa ta da za ka zo kana min ihu a kai? Wannan matsalar ka ce, ka je ka magance ta kai kaɗai. Ina fatan ka gane.
Fatima. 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 Fatima.
Na'am.
Tunanin me kike yi haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tambayar ki nake, tunanin me kike?
Ba komai. Kawai dai ina jin ba daɗi ne. Gabana yana yawan faɗuwa kamar akwai wani abin da zai faru da ni.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Babu wani abu da zai faru da ke. Kawai dai ina tunanin ɗan rashin lafiyar nan ne da take ɗan damunki. Amma abin da nake so da ke shine ki dinga yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In har kina yawan yin ta, to insha Allahu ko ma menene zai zo, to zai zo da sauƙi.
To shi kenan, Allah ya sa.
Ni bari in je gidan mama, zan je in gaishe da ita, in ya so daga nan sai in ɗauko Khalifa. Yau kuma abar 'yar haka ce? Ba ma rakiya kenan ko?
I'm sorry. Wallahi wannan yanayin da nake ciki ne duk shi yasa ni na ruɗe na manta. Amma
A kin ga, zamanki dama tsokanar ki nake yi, wasa nake miki, ke da ba kya jin daɗi?
To shi kenan, sai ka dawo.
Kawai dai abin da nake so da ke, kada ki manta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi da ɗan yawa.
La yaya.
A'a, ina kuma za ki je?
Wallahi gidanka zan je dama.
To, ni kuma gashi ina so in je in duba mama.
To shikenan, zan je gidan, in so in ka dawo za ka same ni ina gidan.
To ba damuwa, yanzu ni ma da na je insha Allah yanzu zan dawo, ba wani ɓata lokaci.
A da lafiya.
To ba matsala, sai na dawo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ya haka? Kin yi sallama an amsa, an amsa. Wannan waƙa ce ma ai ya isa a ce a haddace.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Uwa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Uwa ke rainon ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci. Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya.
Uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, ga Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, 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 ɗan waye. Wurin ga nazari a duka lamari, shi alhakin da kai ɗanka ne. Duk inda ya tafi tilas ya tadda kai, ka girba duka abin da kai zata. Haƙƙi abin gudu wasu muke tabi, kawai a duniya su kai gaci. Ɗan waye, ɗan waye,